الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, tashar mu ne da kullum, Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai taken 'yan bana bakwai, wanda muke tattauna tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah dangane da maudu'in da ke da alaka da 'yan mata, da yi musu nasiha da tunatarwa, da kuma yadda za su samu rabauta a nan duniya da lahira. Muna marhaba da ku, akarmakumullah, a cikin wannan zama na 14 a wannan gidan talabijin, akarmakumullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
To, akarmakumullah, kamar kun ɗauko bayanai waɗanda suke da alaka da 'ya'ya mata da kuma yadda za su samu rabauta a nan duniya da lahira, da kuma kun ɗauko bayanai yadda kuma ake samu wani wasu masu gudunmawa wajen ɓata 'ya'yansu maimakon gyara ɗabi'unsu. To, akramakumullah, la'alla yau za mu tattauna akan wani matsala daga cikin matsalolin da ake samu wanda ke haddasa sauran matan su suke sakin hanya ba tare da son su ba, shine auren dole da ake masa sauran, akramakumullah. Kamar me hukuncin haka, kuma me ya kamata a ce za a tunatar da iyaye dangane da wannan ra'ayin da wasu suke da shi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
A karon kallawo, auren dole ya gyawa fitina da yawa akan rayuwan zamantakewa aure ƙasashen Afirka da yawa da Larabawa. Mu da muke dawa musulunci, an ki fahimci sako a nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi aure an gina shi na kan ƙauna da soyayya. Shi sa farko aure ma manzana sallallahu alaihi wasallam yake ce wanda yake neman yarinya, ice je ka ka kalle ta, abin da zai jawo hankalinka zuwa gare shi na soyayya. Aure yau da gobe ne. Kallon mace haram ne fa, amma tun da ana so a gina wani abu, shi aka dasa haram aka mai da shi halal. Fahimci wannan jumlan fa. Kallon mace ba za ka aure ta ba.
Haram ne.
Haram ne bin nassin Qur'an da hadisi. Amma yayin da za ka aure ta, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa, wata mace ta zo ta ce, "Na ba da kaina ya Rasulullah, ka aure ni." Hadisin Bukhari ya ce shi manzan Allah ya kalle ta daga kasarsa har sama, daga baya kawo da kai, bai ga abin da zai sa ya aure ta ba. Kuma ya kwadatar da sahabinsa cewa za ku aure mace, ku je ku kalla abin da zai gyawo hankalinku zuwa cewa kaza abin da yasa nake so, na gan abu nake son ta a gangan jikinta wanda za daidai ina gyawo hankalinka zuwa ƙauna. Saboda haka soyayya ita ce farko. Soyayya ba aibi ba ne a wajen aure. Soyayya na faskanci da fujuru shine aka hana. Shi sa Allah cewa an tabtagu bi amwalikum, ku neme su neman na ƙauna da soyayya, shine asalin tafiya. A neme ta da fujuru da faskanci shine shari'a hana. Wa an tabtagu bi amwalikum muhsinin gair musafi. Ashe soyayya kashe biyu ne. Dole ne a sanar da mutane mu ce soyayya yana cikin aure. In mace ba ta son ka, Kai ma baka santa, asara ce za ku kulla. Saboda abin da zai sa ku daidai ko ku hadu, ƙauna ne yake sa ma saduwa, yake biyan bukatan juna. Shi ka zo baka santa, ita ba ta son ka, ba zai taɓa yi ba gina rayuwa. Kuma Kur'ani ya hana wannan, musulun addinin manzan sunna manzan ya hana wannan, ba dalili. Hatta na Aishatu da aka nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki, shi da aka nuna masa mafarki a ce yayi fuskanta, kaga daga min indillah aka ce yayi fuska, da yayi fuska ya gani a ce to wannan shine matanka. A mafarki wahayi ne, mu'jiza ne, karama ne, amma ce bai fuskanta. Saboda ka aure ba ce a yi aure bi ta yadda ko ka ta yadda Alhaji ya yi magana, wannan ba daidai ba ne. Buhari ikan kawo fiki mai kyau a cikin babinsa, yake cewa la yunkahul abu wa gairuhu bikr wa thayb ila bi rida. Fikinsa kenan, ya ce la yunkahul abu, baba yarinya, wa gairu da wani wakilin da ya nada, wanda ya saka, bas da dalili su aura ma bazawara wanda ta taba aure ko miji ya mutu ko an saka, da budurwa, shi da yardanta. Buhari ke fara wannan babin kenan don koro ma abin da zai biyo baya. Ba dalili. Kuma wani sahabi ya ce yayin da nake son yi aure, shi na gaya manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka kalle ta. Ya ce na rasa yadda zan kalle ta, shi na bin lokacin zata fita waje, shi na makala wani ce na kalla har soyayya ya shiga zuciya na. Haram ne kallon, amma shari'ar musulunci na da istisnai, toge kallon zaka aure ta. Da jinin mu ya gina wannan, ba dalilin zaka ce ka aure mace a bisa dole. Hadisi ya tabbata a cikin Buhari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tunkahu ala ayyim, ayyimu shine bazawara, hatta tusta'mar, shani mu yardansa da izininsa. Wala tunka bikir, yarinya budurwa, hatta tusta'zan, shani mu izininta. Tusta'zan nan aure dole bai shiga ciki ba, don ba yanda za a yi inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neman izininta, shi ka aure ta kan dole, ka aure ta ba ta so, ina amfani nema cewa neman izininta? Har wayansu turawa su zo su koya mana yadda za mu yi aurenmu, koya mana yadda za mu nuna tarbiyyarmu. A wannan mun yi asara. Har mace ta zo daga Birtaniya da Faransa su zo ce wai bakar mai aure dole. Su fasikanci su wajibi ne su yi, zina ne, jahilai ne game da addini, amma kar su koya mana addinin mu, don rahama da tausayi da sani ya kamata addinin mu yake. Wala tunka bikur hatta tustazan. Qalu ya Rasulallah, wa kaifa iznuha? Ta kaka za mu gane izinin cewa abin nan ta ma yarda a aure? Wa kaifa iznuha? Malam, duba wannan jumla, wa kaifa iznuha? Ya za ta yarda? Ya zan gane yardanta tunda tana da kunya? Ashe nukta muhimmiya nan ana neman yardanta. To aure dole kuma aksin akan wannan. Duk yadda zaka je ka dawo, wa kaifa iznuha? Sahabai ba sa shiru. Izinin da kake so ya izini yake.
Ke tambaya
Ya ce kal an taskut, ta yi shiru, ta yadda, ba ta yi mu'arada ba. In ba ta so za ta yi mu'arada, ko ta nuna cewa ba ta so.
Har matan namu na yanzu aka muku maza.
Namu kuma yanzu duka man kaso shi a yi ma. Kaga da haka yanzu har Allah baya bari duniya haka. Har yanzu yara mata suna nan. Allah duniya ba zai saya haka ba har yanzu.
Masu kunya da kuma
suna nan da kunyansu da komai. Wallahi yaran mata suna nan. Allah baya bar duniya haka malam. Yanzu ma ke ilimin iskanci, masu iskanci suna yi. Ka duba yanzu duk likiman da aka ce duniya ta lalace, da wuraren boko musamman ƙasashen France da ko ta ina sai je ko duk abubuwan da ake na secondary da wannan, wai damu da jini.
Babu gaskiya.
Waya damu da addini?
Turanci kawai.
Ina son gaya maka dai, duba Benin, Togo, Ghana, Niger, musamman ƙasashen France nan.
Niger. Burkina.
An damu mamace tana secondary ka yi magana addini shekaru 50 da ya wuce. Ta yanzu musabaka ma makarantu ake yi da addini da hijabi.
Ƙwarai.
Saboda ka addini ina nan, Allah yana tafiya da addininsa. Gubataccen tarbiyya ne da turawa suke masa mana yake, amma addini ina nan daram, kuma yanzu ake fahimci Allah ma, alhamdulillah.
Ƙwarai.
To, wannan ba dalilin da zaka kori wannan jumlan. Kaifa iznuha? Ta kaka zan gane izininta? Ashe dole ne shi da izininta. Shi sabu har da ya zo ya ce da uba shi ne ya haife ta, da gairuhu, da wanda ya wakilta, da shi da kansa da wanda ya wakilta, ba su da dalili su aure da bazawara ko yarinya karama ila bi ridaha. Shi Buhari ya fito da kara ila bi ridaha, shi yaddanta. Haka Buhari ya kawo don ifassara ma. Kuma sahabbai da suka tambayi manzala kaifa iznuha, sun san kunya ne. Kaifa iznuha, yaya za ta yadda? An taskut, ta yi shiru. Wannan shi ya nuna cewa wuri dole ba cika addinin mu ba ne. Wannan hadisi ya tabbata na Aisha take cewa kutu ya Rasulullah innal bikra tastahi.
Ƙwarai.
Da na Aisha take cewa ai budurwa takan ji kunya in an tambaye ta. Kara ridaha sumatuha, yadda ta kin ga an yi shiru, kunya yake sa, amma ce gin ta yi shiru tana so abun kenan. Wannan shine ka'idan a cikin addinin musulunci. Fukaha zan zo mu fada abin da wasu iyayenmu suke aure dole nan, kuma ya zo kuma ya zama exaggeration, an wuce gona da iri, amma ba dalili. Har an zo yanzu ana wanke, in ba duniya zo ba da a wanke yarinya yadda ake ba dabba, haka za a je a wanke sa mata alwala, a je a ba da sadaka. Yanzu na ake ci gaba ake bari waɗannan abubuwa. Kuma mu koma, in aka auri yarinya ko an aure bazawara a kan dole, me addinin musulunci ya ce? Can mun komo ya gasi, Imam Bukhari ya ce la abu wala wanda ya wakita aure da bazawara ko yarinya ila bi ridaha, shi da yaddanta. Kuma sahabai sun tambaya na Aisha umma na ummahatul mu'minina, ita ma ta yi tambaya. Sahabai sun ce menene ne izininta? Ce an shurunta. Na Aisha ta ce ya Rasulallah, ta fasa kwai, kunya ne ke sa ba za ta yi mangana ba. Manzala ce shirunta. Duk bayanin wara-wara a cikin addinin namu.
Ƙwarai.
Ba dalilin da za a sa ka aure ma yarinya ba tare da yardanta ba. An dai nusus ne gashi. To mutum ya ki duwa da na sha aure da yarinya dole, yarinya tana kuka, za ta gudu ta shiga fim, za ta shiga sabon gari, za ta lalace, za ta gudu ta shiga ko ina, ta je ta kama hotel. Me ya kamata dangi su yi? Imam Bukhari ce iza zawwaja rajul ibnatahu, in dai mutum ya wurde yarinyansa wahiya kariha, ba ta so, fa nikahu mardud, a rushe auren. Wannan duk karatu a cikin addini Buhari ake mangana wannan mardud, amma da wannan aure a rushe ta, kara bar ta shiga sabon gari, ka bar ta ta shiga film, ka bar ta zama karuwa, ka ta zama yar iska. Tunda ba ta so a warware auren, a ce ta kawo wanda take so. Almuhim ka ta kawo maka dan ƙwaya da mai shan giya da fasiki da mai dan iska, ta kawo mai addini. Hadisi ya tabbata wani da ake kira Hasna'u binti Hizam al-Ansari, ta ce anna abaha, babanta, zawaja wa hiya thayyib, tana budurwa, ya tana
Bazawara.
Bazawara.
Fa karihat zalika, ba ta son aure. Fa atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faradda nikahi, manzo Allah ya ce amar da wani aure, a rushe auren. Wani ruwayan ma ya ce bika budurwa ce.
Budurwa ce ba ma ba bazawara ba.
An rushe aure. Duk ruwa yana cikin Buhari. To ajina na Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma mai ahalari na gidan kowa ya ce wai kifi inda amri wa nahi.
Ina ji.
Wannan shi na jini mu. Sai yayin da aka ci ka yi, ka motsi wanda aka ci ka motsa. Wala yahilu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman la fihi.
Hatta hukuma Allah fi.
Ba dalilin zaka ketar wannan haddin. Har wani bature ko wata mace ta zo tana wani ba lili ba komai, ta tana turanci da Hausa biyu, ba ta san ajini ba, ta zo ta nuna mana yadda zan zama da 'ya'yana, in tosa ma 'ya'yana.
Gaskiya.
Saboda me? Kuma ba son 'ya'yan suke ba, suna son yaran su zama 'yan iska ne, suna son yaran su samu yanci ne su kin aure. Kai ka gina kan abin da ajinin ka ya ce a yi mana. Yarinya lalashe ta a ce tana so, ko tana son wani fajir fasiki, a kwanta da hankalinta a ce duba wanda ya kamata aura. Don yarinya ba ruwanta, ya ga wani cici ya iya tafiya, ya iya rawa, ya yi baba, ko dan bol ne ko mai ta so shi. To amma kai uba da uwa da dangi ko za ku nuna mata ga abin da ya kamata a yi. Ashe waɗannan nusus ya nuna cewa ba aure dole a cikin musulunci. Kuma zan rufe wannan magana a kansa. Mace tana ƙarƙashin auren ma, ba wai an daura aure ba, ƙarƙashin auren take. Fatima ta bintul Kais, salihan mace ti ta zo, oh, an ce lokaci ya yi ko?
A da saura, akwai sauran minti 3 insha Allah.
To sha ta tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah asuba. Ce ya Rasulullah, babu ni ba abin nan Sabit bin Kais, babu ni filo ɗaya ba zai hada mu ba. Sabit bin Kais na fa Allah ya bashi fasaha. In dai yan kawai da mutane Laraba sun zo fada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ke da fasaha da sauti imar da martani. Ba jahil ba ne, fasihi ne, kuma yana da sauti mai kyau, yana da Arabiya, kuma an ba shi bishara dan aljanna ne, kuma shahidi ne. Amma matarsa ta zo ta tayar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah, babu ni babu mijina. Manzan Allah ce me ya ce? Ce na lalaba nan ba kaunan, nan ba kaunan. Shi manzan Allah ya kira Sabit bin Kais. Farko da manzan Allah yana son Sabit, kuma ya ce shahidi ne. Yayin da aka sauko da Qur'ani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, Sauti bin Kais ya ɓoye gida yana ta kuka, ya ce na lalace saboda sauti na naje magis manzo Allah zan daga sauti na.
Wala tajaru.
Manzo Allah ya ce aje a bashi bishara dan aljanna ne kuma shahidi ne, zai mutu akan fagen yaki.
Subhanallah. Allahu akbar.
Shine matan ta fito kara ta ce ba ta son sa, manzo Allah ya raba auren.
Amin.
Kuma akwai abin da mutum zai fara ma musu.
Gaskiya.
Sauraka jinin mu ba jini ba gidajiya ba ce, ba jini wani bature ko wani mutum da munafiki munafiki haka ya zo ya ci gyaran mu. A jini hana mu fasikanci da fujurun bari yara su da kai fasikanci sun ga rawa iskanci a titi. Nafsu wannan lokacin kuma jini bai yarda da ni hakkin su ba, a ba su zabi.
Ƙwarai.
Shi dai yarinyar da ba ta jin magana kamar yadda za mu zo kai. Allah Ubangiji samu dace.
Amin amin akramakumullah. Mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanan da aka yi dangane da tunatar da iyaye akan matsayin aurar da 'ya'ya ba tare da son su ba, ko cewa dole sai sun yi aure suna so ko ba sa so, da kuma yadda muka ji bayani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai nuna cewa ya kamata a tambayi izinin su da sauransu. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sa a yi aiki da wa'annan kalmomin da kuka isar. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ana nuna mana lokacin mu yayi, za mu dakata a nan insha Allah. Zuwa darasin mu na gaba za mu ci gaba bayani akan abin da ya shafi zamantakewan aure zuwa ga 'yan mata insha Allah. Ai uwa da ke kallon mu a daidai wannan lokaci, ana nuna mana lokacin mu yayi, a nan za mu dakata sai zuwa darasin mu na gaba insha Allah, wanda za mu ci gaba da kawo muku bayanai ko tunatarwa ga bakin babban malamin mu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah dangane da maudu'in da ya shafi 'ya'ya mata da kuma yadda za su kyautata rayuwarsu a nan duniya da lahira. Mu haɗu a cikin darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين.